Ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan.
Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa yau safiyar ta Alhamis daga nan Kaftan TV Hausa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi, kuma kamar yadda kuke gani babban bakonmu ya riga da ya iso. Abdul Fattah, barkamu da dawowa.
To wannan haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda yanzu haka muke tare da shi bakon namu, wato ba bako ba ne a cikin gidan na, wato Comrade Imrana Wadanas, wanda yake mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum. Ranka dai, barka da shiga cikin shirin.
Abdul Fattah da mama na Fatima.
To.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, to alhamdulillah, barkanmu dai. Taron kare dai, bari mu fara da jaridar da take rawaitowa. Jaridar Daily Trust ta rawaito da kuma Punch ita ma ta rawaito, Tribune haka ta rawaito makamancin wannan labarin, inda kuma Fatima ma ta ɗauko shi a cikin labarin ta, inda take cewa wato jihar Zamfara ta dakatar da hakimai wato naɗin wani sarauta ba tare da izinin wato gwamnatin jiha ba, wanda kuma haka din ba zai rasa nasaba da abin da ya faru a satin da ya gabata da wato mai kafafen watsa labarai da kafafen sada zumunta ya cika da cece kuce dangane da shi sarkin Todo ya yi wa wato shi Aliero, wato wanda yake na'am.
Eh, Adamu Aliero ba?
To wanda yake shahararren dan bindiga ne, wanda ma hukumar 'yan sanda ta jihar Katsina take cewa wannan mutumin ya kashe mutane sama da mutum 100, wanda ko a baya ta ayyana neman ruwa a jallo, wanda kuma shi a martanin da suka yi, ita masarautar ta ce ta yi haka ne da nufin samar da zaman lafiya dangane da ababen da suke faruwa a yankinsu, wanda tuni gwamnatin wato a ita jihar Zamfara ta dakatar da shi wannan basarake din da ya wannan naɗi din, wanda kuma ta kawo wannan, ta fitar da wannan sanarwa da dumi sa. Idan ka kalli al'amuran jihar Zamfara, kullum ta ci ta ƙi karewa dangane da harkokin wato 'yan bindiga, abin wanda har kowa yanzu ma da safen nan mun karanta wasu labarai. Idan ka kalli lamarin, me za ka iya cewa?
Sannan kuma shin ya kake wa kallon abin? Kana ganin cewa naɗin nan za a iya cewa gwamnati bata san da shi aka yi ba, a'a, koko bayan surutu ya yi yawa ne ana ta cece kuce sai gwamnati take ganin ya kamata ta fito ta ɗauki mataki a kai?
Ƙari kuma kan haka, a wajen kuma akwai jami'an tsaro wanda har an hango hotunan 'yan sanda a bayan shi wannan mutumin da aka yi. An gayyaci dukkanin jami'an tsaro da suke wannan karamar hukuma din da wasu masu sarakunan gargajiya, duk da an halarta a wannan waje din.
Yanzu bari in raba magana uku.
To.
Yadda da ku masu tambaya da masu kallo da saurare su fahimci abin yadda yake.
Na'am.
Na farko, babu wata masarauta a duniya da za ta iya yin wani abu ba tare da sanin gwamnati ba.
Tun da ƙarƙashin gwamnatin take.
Da ƙarƙashin gwamnati take. Wanda ita kanta gwamnati babu wani tsari za ta yi wanda ba ta sanar da masarauta.
Na'am.
To tun da ko gwamnati na sanar da masarauta, a matsayin gwamnati da ita ce ke jagorantar masarauta, to bai yiwuwa masarauta ta yi wani abu ba tare ta sanar da gwamnati ba.
To me haka, me kake nufi da haka?
Abin da nake nufi, ba gaskiya ba ne a ce wai gwamnatin jihar Zamfara ba ta san wancan tsari ko wancan shiri ko kuma da masaniyar cewa za a rantsar da wancan ɗan ta'addan ba a matsayin a yi mashi naɗi.
To za a yi biki.
Ba gaskiya ba ne.
To.
Sai kuma na biyu, ita kanta masarautai da take cewa wai tana so ta kawo zaman lafiya ko wani zaman lafiya za a yi da ɗan ta'adda? Wani zaman lafiya za a yi da wanda bai son zaman lafiya? Da wani zaman lafiya za a yi da maɓannaci mai laifi? Ai na ɗauka dama ce da aka samu a kama shi a miƙa ma jami'an tsaro, tunda ba ma gwamnatin jihar Zamfara ba, Hatta gwamnatin jihar Katsina ta ce tana neman shi saboda ya kashe mutane sun fi 100. Amma duka an kalli wannan al'amarin, al'amari ne wanda ake yi abin da ake gaya ma al'umma daban, abin da kuma ake aiwatarwa daban.
Na'am, Imrana, kafin ka ci gaba.
Na'am.
Kenan ashe shi sarki zai iya kawo wato zaman lafiya a karamar hukumar sa wanda gwamnatin jiha bata iya samarwa ba? Idan ya faɗi haka na cewar a sun yi haka ne domin a zauna lafiya.
Ai a faɗin da yayi ai faɗi ne.
Na'am.
Tunda ko faɗi ne, ai zai faɗi ne abin da ya mishi daidai. Zai faɗi ne abin da yake so, kuma zai faɗi abin da yake ganin ila zai bashi mafita.
Na'am.
Amma a ƙa'ida kamata ya a ce tuntuni mutumin nan ba gaskiya ba ne a ce ba a san inda yake ba. Ba gaskiya ba ne a ce ba a gan shi ba. Ba gaskiya ba ne a ce bai iya kamuwa, ba gaskiya ba ne. Kaga wani zai tabbatar maka akwai alaka mai kyau tsakanin shi da waccan masarautar tashi. Har kila tunda babu wani dan adam wanda zai riƙa hudda da masarauta ba tare da yana kyautata masarautar ba. Ai akwai mutanen da ake cewa za ba sarauta, sai su ga saboda irin nauyin da ake ɗaukan akan masarauta ko irin hidimomin da ake masarautai da yawa za ka sun ce ba su so. Sannan kuma duk wanda ya ansa za ka ga ya yarda domin ya kyautata masarauta, ya masarauta hidima. To ni in a ra'ayina ne sai in ce shi wancan ɗan ta'addan ai kyautata masarautar yake, ko kuma tare suke da masarautar, ko yanayin masarautar ya take so shi sama har ta ga ya cancanta wai ta rasa wanda za ta zo ta yi naɗi sai ɗan ta'adda. To kaga ai alama ce ta cewa a baka labari ko a ce maka ba a tare tsakanin ɗan ta'addancin da masarautar can ba gaskiya ba ne. Sannan a ce ba a tare tsakanin masarauta da gwamnatin jiha ba gaskiya ba ne. Sannan a ce wai har abubuwan da ake yi an kasa gano mutanen, an kasa yin hudda da su, an kasa yin abin da ya kamata. Ana dai gaya mutane abin da aka ga dama ne da abin da aka so. Amma yanzu ga dama an samu inda gaske ana so a gudanar da wancan ɗan ta'adda ga gaban shari'a, to ya kamata a ce mai sarautar can ya kamo shi ya miƙa ma gwamnatin jiha, gwamnatin jiha ta miƙa ma hukuma, hukuma kuma ta kai shi kotu a yi mashi hukuncin da ya dace a yi mashi.
Na'am.
Wannan shine gaskiya kuma shine adalci.
To daga jihar Zamfara mu leƙa makwabciyarta jihar Katsina, inda aka ce a wato an raba wato wasu ababen na wato na rage raɗaɗi, wato palliatives kenan, kayan agaji ga 'yan gudun hijira mutum 24,000. Wani labarin ma ya nuna a karamar hukumar Safana aka yi wannan rabo din, wato ita gwamnatin jihar wato a ƙarƙashin jagorancin shi gwamna Aminu Bello Masari. Me za ka iya To ta Kuma bayan ga ya fito a jarida?
Ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Mutum nawa za su rubuta labari kawai su ba da domin suna son biyan buƙata? A cikin gidan gwamnati babu 'yan jarida?
Akwai 'yan jaridan gwamnati.
Yawa, Allah saka maka da alheri. To da haka su waɗannan 'yan jaridar gwamnati, ai su gwamnati ke ce ma tana so ta kaza ko a ce kaza ko a ce kaza.
Su suke rubuta muradu da kuma kare muradun.
Su suke Rubuta muradun gwamnati. Yanzu ka ce a ƙaramin hukumar Safana kawai wai an taimaki mutum 20,000 da wani abu.
Da huɗu.
Da huɗu. Kaga ba gaskiya ba ne. Ni dan jihar Katsina ne.
Na'am.
Kuma shekaran jiya kuma na baro. Kaga ana gobe jajibiri ina Katsina. Sannan kuma a bayan sallah da kwana 2 ƙananan hukumomin Katsina sai na kewaye ƙaramar hukuma 15 inda na je yin barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya. Sannan kuma in har an yi wannan abin ko kuma akwai wannan shirin, dole mu mu sani, saboda ai muna sanin abubuwa ne domin mai fatan alheri kuma mu haɗi domin saura makwabta da kuma yan uwa da abokan arziki su ma su ɗauki waccan izinai domin su riƙa yin abin da ya kamata. Amma a ce maka kaga ai da Safana da Batsari da Ɗan Musa da Faskari, to in ma ka cire Faskari da yake tana da nisa da su, in ka ɗauki Ɗan Musa, ka ɗauki Safana, ka ɗauki Batsari, to ko a nan gurin aka ce an taimaki mutum 24,000, ai an kyauta a local government uku, balle a ce an ɗauki local government guda ɗaya. So kaga magana ce kawai ta gwamnati, wanda kuma in za su yi su tara mutanen domin su taimake su, domin a ga sun taimake su, na farko kenan. Sannan na biyu, in ana magana ma cewa ma ake babu ma 'yan gudun hijirai, cewa ake dukansu da yawan sun gudu sun koma cikin birane sun kakkama garuruwa. Mu yanzu a jihar mu ta Katsina, in ka zo gari irin su Funtuwa, irin su Manumfashi da sauran manyan garuruwan da ke waɗannan gurin da cikin garin Katsina da Daura, za ka iske gidajen haya sun ninka kuɗin su kusan ninki uku, saboda yawancin mutanen karkara sun rugo da gudu sun dawo birane domin su samu tsira, domin su samu wajen fakewa. Haka in ka zo kana magana hidimar sai da gidaje, za ka iske yadda ake sayan gida yanzu ba kamar yadda ake sayan shida ba, kuma an ninninka kuɗin, amma duka haka sai ake. Abin da nake kira gwamnatin jihar Katsina, Ta kalli wuraren da ake yin waɗannan abubuwa, kuma ta kalli halin da mutane suke ciki, ta taimake su da gaske. Na farko, in ta so ta kawo ƙarshen wannan fitina, tana iya kawo shi. Shine gaskiyar magana. Tunda ai an taɓa kwatantawa, ai an zo an yi magana da 'yan sa kai, 'yan sa kan nan suka amince, suka yadda, aka ba su dama, aka zo aka fara fafutukar waɗannan mutanen. Mutanen nan suka je suka yi ma gwamnatin jihar Katsina kuka, gwamnatin jihar Katsina ce ta soke wannan 'yan sa kai din, babu magana 'yan sa kai, sai suka dawo suka ci gaba da abin da suke. Sanda duk aka ga dama ko kuma wani abu ya taso, kaga in ana so a kwashi kuɗin al'umma, ana fakewa cewa an ɗauko kaza, an yi kaza, za a yi kaza ga su waɗannan mutane waɗanda suke cikin damuwa. Haka kuma in aka so kwasa kuɗin al'umma, za a ce an so kaza ko za a yi kaza domin abin da za a yi. Ka fahimci irin maganganun da Mahadi Shehu ya riƙa yi akan magana gwamnatin jihar Katsina. Babu inda yake musu sharri, gaskiya yake faɗi, amma abin ya zama mashi wani abu na fitina ko kuma na rashin kyautata. Sannan kuma wannan gwamnatin ita ta yarda ta amince cewa ai a samu 'yan kwarmato, in ba ku manta ba, sun ce a riƙa yin kwarmato duk inda aka ga ana cuta ko za a yi cuta ko ake cuta a yi magana. To kuma an koma babu dama ko kuma baka da dalilin da za ka yi haka. To babban kira ga mai girma gwamnan jihar Katsina, ya yi haƙuri, tun da har yana da abin da zai taimaki mutum 23,000, to da gaske a taimake su, ba labari ba.
24,000.
Ba labari ba. Sannan gwamnatin kuma jihar Zamfara ita ma, in har mai martaba zai iya kama wannan mutumin ko kuma zai kawo wannan mutumin ko zai ba da dama da rana ya zo ya ma wannan mutumin naɗi har a ga al'umma kewaye tare da shi, to gwamnatin jihar Katsina ta Zamfara ta umarci mai martaba ya kawo mata wannan abin, ita kuma ta miƙa mu shari'a shi, a gurfanar da shi gaban shari'a. Domin duka in aka yi wa'annan abubuwan, ai ko ina sauƙi ne ake so a kawo, ba a riƙa zuwa ana ba mutane labari ba. Sannan kuma duk wani abin da za a yi yanzu, a yi shi kan gaskiya da ka'ida, ba a riƙa ba da labari ba. Tatsuniya ta wuce, domin yanzu zaɓe ake fuskanta. Ai ana fuskantar zaɓen, shi sa ake ƙoƙarin a kwashi kuɗin al'umma, a ja kuɗin al'umma, a wawashe kuɗin al'umma, kuma a yi ma al'umma wani ɗan abu wanda ake ganin kila hankalinsu zai kwanta su yarda su zo su zaɓe don su biya musu muradunsu.
Na'am, wani abu da ya faru kamar almara kuma ake ganin cewar kamar har yanzu dai ana ci gaba da wasa da hankalin al'ummar Najeriya ne. Idan muka ɗauki wato rigimar da take faruwa a jam'iyyar APC, jam'iyya mai mulki, wanda idan ba a manta ba, a kwanakin baya a lokacin da shi Bola Ahmed Tinubu ya kai wa shi wato mai girma shugaban ƙasa, wato ya kai masa gaisuwa da kuma cappa na sallah da a can inda yake hutunsa a can jihar Katsina ta mahaifarsa, inda ya gaya masa cewar ya ɗauki Kashin Shatima a matsayin wanda zai masa mataimaki, kuma bayan fitowa ya gana da manema labarai ya faɗa duniya kan haka. Daga wannan lokaci aka yi ta samun cece kuce tare da Allah wadare da ga wasu sassa daban-daban, musamman a ƙungiyar Kiristocin Najeriya ta fito ta Allah wadare da irin wannan abun. Haka shi ma Babacir, sannan kuma ga tsohon minista shi Solomon Dalung, shi ma ya fito ya ce in dai ba wata makarkashiya ne jam'iyyar APC take da shi ba, me yasa za ta yi musulun musulun ticket, wanda ake ganin cewar musulmi da musulmi, wanda kuma tarihi haka din ya nuna cewar an taɓa yin haka kuma bai saba tsarin mulkin Najeriya ba. To a jiya dai an yi bikin kaddamar da shi Kashin Shatima, wanda ake ganin cewar wasu ma ba su samu halarta wuri ba wajen taron ba, wanda wasu ma ake ganin cewar an yi amfani da su ne aka gayyace su a matsayin cewar ai kiristoci suna tare da wannan tafiya ta Kashin Shatima, wanda suke zargin cewar an ce za a ba su naira 100,000, wato ma'ana shigan bogi ne aka yi, wanda kuma daga baya abin da ya ja fashewar magana ma cewar maimakon 100,000 da aka musu alkawari, aka zo aka biya su naira 40,000 40,000. To ya kake kallon wannan lamari?
To shi su dai daman APC suna tsaka mai wuya.
To.
Abin da ce tsaka mai wuya, in musulun musulun suka yi, to kiristocin ƙasar nan sai sun nuna abin bai musu ba kuma ba su ji daɗi ba. Haka in kiristan musulun aka yi, dole wasu ma sai sun fito sun nuna abin bai musu daɗi ba.
Muslim
Amma a tsari daman na mulki, wanda in ka duba a jam'iyyance, ita jam'iyya ita ke tsaro sunayen mutane waɗanda suke ganin ya kamata mai girma shugaban ƙasa ɗan takara ko ɗan takarar gamna ko mataimaki ko na ciyaman na ƙaramar hukuma, jam'iyya ta ba su, su kuma a ciki sai su zaɓi wanda suke ganin za su yi aiki da shi. To amma sai aka waye gari sun zo da wani abu wanda su suka san abin da suke nufi, da haka su shi yake neman makanshi, shi yake zaɓen makanshi, shi za ga an daɗe ana ta cece kuce akan an kasa isarwa. In ka kalli yadda jam'iyyar adawa, jam'iyyar PDP ta yi nata, ai da aka yi kwamiti ɗin da su ainihin masu ruwa da tsaki na jam'iyya da kuma ita kanta jam'iyyar, Sai suka rubuto mai sunayen mutum uku, suka miƙa mashi. A cikin mutum ukun nan su ne ya zaɓi wanda yake ganin zai iya aiki da shi. To a tsari haka yake. In ka lura ko 1999 da muka dawo, ai shi mai girma Olusegun Obasanjo shi ma rubutawa aka yi, aka tsara, aka ce mashi kowa na kowa ne, shi ma ya zaɓi wanda ya aiki da shi, shine ya aiki da mai girma Atiku Abubakar. To da haka dole su 'yan jam'iyya sai sun yi haƙuri da abin da suka ji da kuma abin da suka gani, saboda hidima ce ta jam'iyya. Abin da ya sa ce sun yi haƙuri, ai ita jam'iyyar ba a bata damarta, ita jam'iyyar ba a bata haƙƙinta. Supremacy, ƙarfin iko na jam'iyya ya wuce a ce dan kana ɗan takara wai ka ce za ka yi ma jam'iyya abin da ka ga dama. A'a, ai ita jam'iyya uwar kowa ce kuma uban kowa ce, kuma ba ka iya zuwa ka yi takara a amahin madadin kanka, dole sai ka fita ƙarƙashin jam'iyya. To da haka jam'iyya ya kamata a ce suna da tsare-tsare. To ita jam'iyyar ta APC ba su da tsari, babu abubuwa waɗanda za su nuna cewa akwai ƙarfin iko na jam'iyya. Shi sa kake ganin kowanne yana abin da ya ga dama. Sannan kuma tunda har yana so ya ɗan kwantar ma mutane da hankali, ai dole ne ya je ya kwaso kara da ice a zo a haɗa don a samu a yi wannan ƙaddamarwa. Lokaci na tafiya, domin an kusa shiga lokacin kamfen, sannan kuma an kusa shiga lokacin da ita hukumar INEC ta ƙasa za ta rihe ƙofa cewa babu sauran canji ko wani sauye-sauye. To da haka dole haka. To kuma banda rashin lissafi na mutane, ka ce za ka ba mutum abu kuma ka san ga irin ta yadda ya zo, ya zo ne
Ba ta daidai ba.
Yawa, ya baka, ya ba hidimar ta goma shi ko ya kuma share maka hawa, ya hana ka jin kunya. Ai kamata da aka ce ma za a ba da 100,000, kamata su ba su ma 150 50, yadda za su ji daɗi, yadda magana za ta yi ta ba su yi abin su salin alin, wai an ce
Rufin asiri.
Salin alin menene yankan karan malam.
Na'am. To alhamdulillah, baya ga wannan kuma mu duba turakun samar da wutar lantarki a Najeriya inda suka katse wato ƙasa warwas bayan irin wannan matsalar ta jefa daukacin ƙasar cikin duhun rashin wutar lantarki a kwanakin baya. Idan mun manta ba, kwanaki 38 kenan da aka samu irin wannan matsalar ta katsewar turakun wutar, kuma kwanaki 20 kenan da hukumar kula da lantarki wato ta ƙaddamar da wani ɓangare na kwantiragin samar da megawatt 5,000 a ƙasar. Katsewar ta baya bayan nan dai ita ce karo na biyar da aka samu a cikin wannan shekara kadai, kuma ta katse ne da misalin ƙarfe 12 na ranar yau Laraba a jiya kenan. Rashin wutar lantarki na haifar da cikas ga masana'antu da dama a Najeriya da suka hada da wato ƙananan matsakaita, da abin da ke jefa al'umma cikin kunci da kuma duhu. Me za ka yi cewa?
To shi al'amarin wutan NEPA a ƙasar nan, in ka san shi ko kana jin shi, mamaki zai baka. Mamakin ko da yake badawa shine, wai yau kai a matsayinka na mutanen unguwa da kuke da matsalar wuta, ko da transformer za ku je ku siya, ba ku isa ku siya transformer ɗin nan ko wani cable ku zo ku saba. Sai dai in kun siya, ku je ku roƙi ƙaramar hukumar ku, ita ta ce ita ta baku. Ina baku labari. Sannan kuma a yi a rubuce, ku ku rubuta mata kuna roƙon cewa ta zo ta ce ita ta baku, ita kuma ta rubuta ma hukumar NEPA cewa ita baku arabin nan, sannan a zo a samu ku.
To
In kana bin abubuwan sai ka rasa wai me ake nufi. Dalili ko shine, ai a haƙƙi inda lokacin da NEPA take NEPA ne, ana ɗauka an abu ya faru, ai zuwa za a yi kawai a gaya musu ofishin su wanda ya fi kusa. In sun zo, in wanda za su maida ne su maida, in wanda ya lallace ne su ɗauka su je su canzo su zo su sa, in wanda he an sayo ne, duk haƙƙin su ne su zo su yi. To abin da zai baki mamaki, ya baka mamaki dan uwa, shine su na farko ba za su sayo balle su zo su sa muku. Sannan na biyu kuma, inda ku za ku yi kuɗi kuɗi ku sayo, kuma ba za su zo su sa muku ba, sai kun je kun haɗa gwiwa da ƙaramar hukumar ku, ƙaramar hukumar ku ta gaya ma duniya cewa ai su suka so suka yi. To wannan wani irin zalunci ne ko son zuciya? Shi sa kake ganin wuta dai a ƙasar nan, in ka sha kawai ka sha, in baka sha ba Allah ya sauke. Ku tuna, ai ɗauka muke lokacin da aka kawo wannan prepaid meter ɗin, mita da zaka zo ka sa kati. Kaga ai in kana kamata a ce wuta tana nan awa, ba ma awa 24 ba, in ana awa 48 ko awa 100 wuta tana nan. In ka sa kati kai kallon abin da kake so kalla, ka ga haske. In baka sa kati ba, ka ba wuta, iya kuɗi ka shagali. To amma yanzu unguwanni nawa ko mutane nawa sun sa katin, ga katin sun sa, an ba su da wuta?
Ba wuta haka.
Yanzu wannan ai na ɗauka irin wayannan mangan da ake za a haɗi ma duniya ne don a ba al'umma haƙuri. Ku yi haƙuri da ba ku ga wuta ba kwana ɗaya ko kwana biyu ko kuma awa kaza ba ku samu wuta ba, iska ne, saboda mun san akwai natural disaster.
Don wani na cikin abin da muke kira natural disaster ko annoba wadda take zuwa, wadda daga Allah take. Turakunsu ko wasu abubuwa sun lallace saboda iska ko saboda ruwa, a zo a yi kuwa a ba al'umma haƙuri, a ce ana ba su haƙuri ne kan dalili kaza, dalili kaza, amma Allah daga nan zuwa lokaci kaza komai zai koma lahiya lau. To ba za a yi muku haka ba. Ba abin da ake muku, kawai sai dai a yi muku iko, a nuna muku isa. Kuma an ce ko ina a je a yi, sai gidan NEPA ya rabu biyu. Ita hukumar management, su shugabanni sun ce a zo a sa mita a kowane gida. Su kuma ma'aikatan su masu dan an tattaro sisi a hannun mutane sun kwashe mitocin, sun ɓoye, sun ƙi yadda su sa mitocin, balle a zo a waye gari mutane a ce an sa musu mita. Sun fi so yau in ka waye gari in gidan Fatima akwai mita, in gidan Abdulfata akwai mita, ni gida ma mita, da haka za a zo a kawo min bil wanda aka ga dama. Ke ko abin da kika siya, in kin sai wutar 5,000 ki sha wuta, in Abdul ya sai wutar 5,000 ko 10,000 ya sha wuta in akwai ta. Ni kuma da haka zuwa za a yi tun daban da mita, kawai abin da aka dama za a rubuto mini. In ma aka rubuto min 15,000, in na zo in ɗauki ₦5,000 na ba da, za su ansa su tafi. Da haka shikenan, kuma sai kuma in watan ya zo, da haka wayannan bashin da ake bi nan, sai ka ji an ce ana bin mutum 600,000, 700,000, wai kuɗin wuta fa. Ba abin to muna kira ga hukumar NEPA ita ma ta yi kallo su gane cewa duk inda ka samu kanka a matsayin shugaba ko jami'i, da aka kai wakilin Allah ne a wannan gurin. Da aka ka ba mutane haƙƙinsu. Wanda ya zo ka ce mashi ya sai mita, mita na kyauta ake ba da, amma su yi su kai. Wanda duk ka tabbatar da ya sai mita, ka tabbatar da ka ba shi wutar shi. Wanda baka ba mita ba, ka je ka tabbatar da cewa ai zaka iya kiyayewa na daga lokaci kaza zuwa lokaci, tunda kila ka san abubuwan da ke gidan shi, wataƙila in baka sani ba ka bincika, ka san irin wutar da ya sha. Wannan yana ɗaya cikin abin da muke alfahari da shi a ƙasar nan. Kuma rashin wutar nan shi ya kawo ƙananan masana'antu suke rikici.
Suka durƙushe.
Rashin wutar nan shi ya kawo kake ganin har ma aure yana mutuwa a cikin gidaje. Ina gaya muku, ai in akwai wuta, mata da yawa a cikin gida, irin soɓo rodo, irin jinja, irin ruwan sanyi, irin kaza da suke yi, in mai gida ya kawo ₦200 ya ba da, alhali ce faranta na ₦300 ne, ba ta saurare shi ba, za ta ƙyale shi ya ta ce Allah shi amfana. In ta ƙara ₦100, sannan kuma ta ƙara kuma wata ₦50 ko ₦100, sai ya zo na farko ila bai bar har da kuɗin nama ko kihi ba, kawai sai ya zo iske irin tsari da tanajin da aka yi ma gidan ya wuce wanda ya yi. Kaga ai an riga an bar wuta. Dan kwana biyu nan ne da ake barin wuta, shine dan soɓo rodo aka saida, ko kuma masu yin lemu da wasu abubuwa sa sun zo sun sai kankara an zo an yi. To duk abubuwa ne wanda ya kamata a ce an yi. Bari ma an ba da wani labari a gurguje akan wannan abin. Zaluncin da ake yi mana mu 'yan arewacin Najeriya akan magana wutar NEPA. An yi wani abu wanda kila mutane da yawa ba su sani ba. A lokacin mai girma Olusegun Obasanjo yana shugaban kasa, ai an zo aka ce ya za a yi a haɗa kuɗi domin a gyara NEPA a hitar cikin wannan masifar da ake ciki. Sai aka ɗauki ƙananan kuɗin gwamnatocin jihohinmu da muke da su guda 19 har da Abuja, aka ɗauki kuma kuɗin ƙananan hukumomi da muke da su a Najeriya, aka haɗa kuɗin nan duka wanda ke gaya maka aka yi. Da aka haɗa kuɗin nan sai aka ce to ya za a yi, akwai irin abin da ake na girmamawa, sai aka ce to a je yankin mai girman shugaban ƙasa, kudancin ƙasar nan, a fara gyara wuta, in ta gyaru sai a saida, in aka saida sai kuma a dawo arewacin Najeriya nan ma sai a gyara. A tunaninmu daga wancan karnin zuwa wannan karnin ya kamata a ce yanzu an riga an fita cikin masifar wutar lantarki. Da aka tara waɗannan kuɗi sai aka je an gyara wutar kusan kudancin ƙasar nan, yadda suke samun wuta ba haka muke samu ba. Da aka waye gari tasu ta yi, sai aka ce to a zo kuma a saida wannan wuta, saidawa kamar da ana saidawa haka, a dawo kuma a gyara ta arewacin Najeriya, tunda haɗaka aka yi da kuɗin ka ne da kuɗina da kuɗin Fatima muka zo muka haɗa aka yi ko. To tunda ko an yi, sai aka ce to yanzu tunda an saida sai a zo kuma sai a gyara wuta arewacin Najeriya. Wai yanzu da aka dawo za a gyara wuta arewacin Najeriya, saboda ba a son ci gaban mu, saboda so ake aure ya riƙa mutuwa a ƙasar nan, saboda so ake yaran mu su dinga bara, saboda so ake mu ci gaba da talauci, sai aka ce a'a, wai a ɗauki waɗannan kuɗin a sa su cikin maganar tsaro. Tun yaushe wani irin kuɗi ne ba a sa maganar tsaro ba, maganar tsaron ba ta kawo ƙarshe ba, sai kuɗin da ake so a gyara domin mu riƙa samun zaman lahiya, domin aure ya riƙa zama lahiya lau, domin yaran mu su samu abin yi, domin a ƙananan masana'antu irin su masaka su waye su zo su tashi a kawai gari cewa mutane duk sun samu abin yi, sai a ce wayannan kuɗin za a kwasa wai a sa su cikin maganar tsaro. Kaga ba maganar tsaro za a sa ba, maganar tsoro za a sa, ma'ana sace kuɗin ake so a yi.
Akwai abubuwa da yawa waɗanda dole sai mun riga ma al'ummar ƙasar nan domin su ankara, su gane irin lalata da kuma irin zalunci da son zuciyar da ake mana ƙasar nan.
Na'am. To a gurguje da kuma shi za mu wato karkare labarin, mu je mu hutu rabin lokaci. Ƙasa da sa'o'i 24 bayan da shugaban Muhammadu Buhari ya baiwa ministan ilimin ƙasar makonni 2 ya kawo ƙarshen yajin aikin da malaman jami'o suke yi, gwamnatin tarayya na Najeriya, ƙungiyar malaman jami'o ta ƙasar wato ASUU, sun gaza cimma maslaha dangane da hanyoyin da za a bi wajen kawo ƙarshen yajin aikin malaman jami'an gwamnatin da ke yi. A yayin da shugaban Muhammadu Buhari ya umarci cewa ministan ƙwadago da samar da ayyukan yi na ƙasar, Sanata Chris Ngige, ya kasance a tattaunawar, ƙungiyar ASUU ta ce ba za ta shiga wata tattauna da Ngige a ciki ba. Domin ko ba ga wato ba ga ASUU, ƙungiyoyin ma'aikatan da ke aiki da jami'a waɗanda ba malamai ba suna cikin yajin aikin saboda wasu dalilai na daban. Wasu daga cikin bukatun ƙungiyar malaman jami'a sun hada da gyaran jami'an gwamnati da samar da ababen da za su inganta ɗaukan darasi da kuma wasu harkokin wato haƙoƙin malaman. Kazalika ƙungiyar ma'aikatan sufurin jiragen ƙasa da ƙungiyar matuƙa jiragen sama ta ƙasa sun yi barazanar shiga yajin aiki don nuna goyon baya ga malaman jami'an da yajin aikin da take. Ya ka kalli al'amarin?
To, magana ta gaskiya, daman magana yajin aiki daman ba har yanzu ba a shirya ka ƙarshe ba. Domin a nan gidan ba zan manta ba, mun yi magana ko da kai ne ko da Umar ne.
Na'am. Da ni ne.
Da kai ne. Aka ce inda mai girma shugaban ƙasa ya ce shi bai ma san malaman jami'a suna yajin aiki ba. So wannan abu kaga duk mai hankali zai bashi mamaki da kuma al'ajabi. To mun gode ma Allah tunda yanzu mai girma shugaban ƙasa ya san cewa ma ana yajin aikin. Ko inda bai sani ba, yanzu ai ya sani. To mun gode ma Allah da Allah ya sa yanzu ya sani. To yanzu kuma da ya sanin, sai aka waye gari cewa Ngigen nan da yake hidimar nan tuntuni, daman kamata a ce in ana so a yi abu na hankali a cire Ngige a cikin mutum maganan nan, tunda shi yadda yake ɗauka abin ba haka abin yake ba. Dan na yamaki bayan bai kamata a ce Ngige an bashi minista na kwadago ba, a kai shi wani wuri can inda zai je shi sharholiyar shi, nan gurin bai cancance shi ba. Sannan kuma aka waye gari aka ce ya ba Adamu Adamu, shi ainihin minista na ilimi, ya ce mai girma shugaban kasa ce a bashi sati 2 domin ya gano matsalar nan kuma ya gyara matsalar nan. To yanzu kuma me ya kawo ake nema a cire Adamu Adamu kuma a ƙara da Ngige? Kaga bai kamata ana buga kan mutane ba, ana ɗaukar mutane ba san abin da suke ba. Ko shi Adamu Adamu yanzu da aka ce an bashi sati 2, mu je malaman jami'o'i da kuma sauran mutane da suke yin hushi akan yadda ake wasa da hankalinsu, a yi haƙuri a ba da sati 5, ko sati 100 aka ba da ba za a yi ba. Ni abin da ke kallo game da wannan matsalai, in ba ƙarshen gwamnatin nan aka kawo ba, to da wuya a samu maslaha akan wannan magana. Ba zan manta ba, lokacin Mr. Jonathan yana shugaban ƙasa, ai an taɓa samun matsala irin wannan, in za ku tuna, a lokacin da ya kawo Malam Ibrahim Shekarau, Sardaunan Kano, a matsayin minista na ilimi. Ina ganin bai sati 2 ba Allah ya taimake shi ya gyara wannan matsalar, ta koma babu ma matsala.
Awa 13 suna tattauna tare da jami'an, ba su rabu ba sai da suka janye.
Sai da suka janye. Magana ce ta Abdul Fatah, yau an waye gari cewa Fatima tana bi na kuɗi, sai aka waye gari cewa kai ne zaka zo kai mana shari'a akan magana kuɗin Fatima. Duk yadda Fatima ke son kuɗinta, kuɗin Fatima ₦100,000, duk yadda Fatima take son kuɗinta, ko da wani bashi ake bin ta wanda take so ita ma ta je ta biya bashi, idan na zo da ₦30,000 ko 40,000, ba zai yi a rage, ba zai yi Fatima cewa ta anshi kuɗin nan ba. In ko cewa ta ansa ba, kai za ka lallashe ta ka ce ki yi haƙuri ki anshi kuɗin nan. Ko mutanen nan matsalolin da suka zo ita matsalolin sun yawa. Sun ce ta yadda za a gyara ingancin koyarwa, ta yadda za a gyara ingancin ilimin, ta yadda za a gyara ingancin su kansu makarantun. Ko waɗanda suke gina makarantu na kuɗi, ai muna gani da suke inganta nasu. Abin da ke kai kake ganin sai ka ji an ce ana biyan miliyan kaza, miliyan kaza a makarantar kuɗi, saboda an inganta ta, an sa mata abin da ya kamata a sa mata.
Kuma sun gamsu da
Kuma sun gamsu da irin yadda ake abubuwa. To shine suke so su ma a zo a yi wannan abin, kuma abin yake nema gagara. Sannan kuma akwai kuɗaɗen su wanda shi ya san, mu ɗauka ma bashin ba ma shi ya ci shi ba, ai ya ba iske bashin, amma ita gwamnati ce, ita kuma gwamnati su bi take. In ina bin wannan gwamnatin yau kuɗi, in ta tafi gwamnatin gobe in ta zo, dole in ci gaba da bin wannan gwamnatin kuɗi, tunda gwamnati nake bi kuɗi. To da haka waɗannan abubuwan su ne mu ko ni a fahimta ta har yanzu ba a kai ƙarshen wannan al'amarin ba. A cikin abubuwan da suke cikin wayata an tuttura irin maganganun da mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya yi a lokacin da ba shugaban ƙasa ba ne. Ya ce bai kamata a ce waɗannan 'yan kuɗin da ASUU ke bi ba a ce sun tsaya sun zama abin tattaunawa.
Ya ce bai kamata a ce an bar ana yajin aiki da ya kai munzulin kwana kaza ba. Yau gashi yau kwana nawa, yau wata nawa ake yajin aiki a ƙarƙashin shugabancin shi. Sannan kuma waɗannan kuɗi, ai ba gaskiya ba ne a ce gwamnatin Najeriya ba ta da waɗannan kuɗin. Ba gaskiya ba ne a ce ba a san yadda za a samu kuɗin nan ba. Ba gaskiya ba ne a ce an rasa yadda za a yi a samu kuɗin nan. Ai da aka tashi yin wasu hidimomi, in ana so a yi wata hidimai, ai an san inda ake neman kuɗin, an san yadda ake samun kuɗin, kuma an san yadda ake ba da kuɗin. Kawai abin da na ɗauka, akwai mutane da yawa waɗanda ilimin ba damun su yi ba. Dalili kuwa saboda 'ya'yansu ba a cikin makarantun gwamnati suke karatu ba, 'ya'yansu ma da yawa ba a ƙasar nan suke karatu ba. To tun da ko abin ba damun su yi ba, ko a zo a yi karatun nan ko kada a yi karatun nan, duka wasu ɗaya a wajen waɗannan mutane. Amma mu muna kira ga masu ruwa da tsaki na hukuma wadda suke ba da umarni a ƙasar nan, a kalli abin da ya dace. Kamar yadda ya ce inda shi ne shugaban ƙasa, shi Buhari a wancan lokaci ya ce zai ba hukumar ilimi kaso mai tsoka a cikin kasusuwa waɗanda zai ba sauran gurare. To ya kamata mai girma shugaban ƙasa ya kalla, ya dawo ya waiwayi waɗancan maganganu da ya yi, ya dawo ya waiwayi halin da ilimi yake a ƙasar nan, ya dawo ya waiwayi yadda ake al'amura. Lokacin Malam Umaru, ai an waye gari cewa da aka zo aka iske yawancin makarantu duka sun rushe na jihar Katsina. Shi abin san shi dan jihar Katsina, kuma yana cikin mutane suka riƙa yin Malam Umaru gori. Umaru ya zo ya inganta abubuwan nan, ya yi gine-gine a nan. Daga nan ne ma aka riƙa yin benaye a makarantun mu. Ka kewaya jihar Katsina ka gani, duk Najeriya ba waɗanda suka yi gini, ainihin gini na makarantu da Malam Umar ya zo yi. Inda ita ma wannan gwamnatin ta zo, tun da wancan ya yi gini, mu kuma bari mu sa abubuwan da ya kamata mu sa, mu kuma ɗauki malamai waɗanda suka cancanta mu sa. Ana ɗauka shine gwamnati, ai shine continuity ko shine ci gaba na gwamnati. To amma yau an waye gari cewa babu abin da aka yi. So yanzu kiran da za mu yi ga su da malaman jami'o'i, su yi haƙuri da kau da kai akan abubuwan da ake yi musu na kaskanci da kuma cin zarafi. Sannan kuma duk irin surutun da mutanen bayan fage za su yi na cewa su ma har da su kaza kaza, sai sun yi haƙuri sun ji. Sannan su duba in akwai yiwuwar su haƙura domin taimakon al'ummar ƙasar nan, domin taimakon yaran da suke karatu, domin halin da yara suka shiga na lalacewa karatunsu, su yi haƙuri su ma su dawo, Allah zai kawo gwamnatin za ta biya su haƙoƙinsu.
Na'am, to Imrana Wadanas, muna godiya sosai. Ina jin lokaci yayi, Fatima, da za mu je wata
To masu kallon mu, muna fatan kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya, wanda ku da kuke gida za ku shigo ku ba da taku gudunmawar wanda suka danganci labaran da muka karanta da kuma sharhin da aka yi. A dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridunmu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kam lokaci yayi da za mu sanya muku wato lamba akan akwatunan talabijin ɗinku domin kira domin shigo cikin shirin kai tsaye domin naku tsokacin dangane da labaran da suka ja hankalinku da wanda muka karanto. Fatima, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
To alhamdulillah, ranka dai, barkanmu da dawowa ta cikin shirin.
Abdul Fatah da mama na Fatima, sannun ku da ƙoƙari.
To ga ma kiran na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum assalamu wa rahmatullah.
To barkan ka dai, da muke tare kuma daga ina?
Barka da haka. Kana magana da Alhaji Abubakar dan Hausa a Kwantagora, Niger State.
To barka da shigowa, ina gudunmawar ka cikin shirin?
To ina ma babban bako barka da zuwa.
Abdul Fatah, duk garin Allah waye ƙara tsoro ke shiga cikin zukatanmu.
Na'am.
Saboda a yau duk iya rashin kirkin mutum aka ce za a kai shi wajen sarki, wallahi sai ya yi lidama. Sarki aka sani kuma akwai kayan musamman na sawa a jiki wanda bai kamata ka je wajen sarki da su ba. A ce sarki in ka je zai ce wanga dan gidan wane ne, haka mai haɗar zagi, dan gidan uban wane ne, dan gidan wane ne. Sai an gane cewa meye muhimman kirkin ka a rayuwa, sannan ma haka san sarki ya sa ka zama wani abu. Amma wai an waye gari yau sarki a ce wai dan ta'adda, kaga magana bincike ga masarauta ita wannan babu shi, wanda dai ta ga damar ta naɗa ta ba maganar waye mai mutunci ba. Kaga mun ƙara shiga cikin wani hali. Sai abin mamaki cewa al'umma gaba ɗaya shugabanninmu na arewa ba su damu da al'umma ba. Saboda in ka kula mulkin da ake yi, shin wai na al'umma ne ko na mene ne? Idan dai mulki har na al'umma ake yi, ya kamata a saurari kukan al'umma da suke yi. A tun daga da muke ake maganan gada ku kullum itila'i sabo yake faruwa, yake ta karuwa, babu inda aka samu canji daga cikin abubuwan da ake. Kaga ya zama kukan ka banza barin ka banza kenan a gare su. Abinda kawai ke gaban su mulki su ci gaba da yi, ya fahimtar su kenan. To idan muddin babu mu muka kare, to wallahi tallahi mulki ba za su yi shi mai daɗi ba.
Allah ya sa.
Saboda kaga a yanzu maganar da nake da kai, mu yanzu nan yanzu saura abin da ya rage su shigo cikin garin Kwantagora kilomita. Jiya akwai wani wuri da aka sa "Welcome to Kwantagora", a wurin barayi suke a gehe gehe, sun kwashi mutum ya fi ƙarfin 50. Shin don Allah ina ne za mu koma? Sai maganar da kuke kawo na malaman jami'o'i, to maganar da kuke ni ya kamata ma a bata, don saboda Garba Shehu ya fito ya goge cewa Buhari bai yi magana da ministan ilimi cewa a kawo ƙarshen abin nan sati 2 ba. Kaga shi babu da a gare shi a ci gaba da yi, ba damu shi bane, saboda Garba Shehu ya faɗo ga magana a jiya.
Na'am.
To da ana shi ana wasa da hankalin mu, shi mu ina ne makoman mu? To ina wa babban bako fata alkhairi.
Na gode, dan uwa.
Abdul Fata da Fatima, Ubangiji Allah sa tashi lafiya.
Amin, amin.
To muna godiya, Allah ba zumunci. Na'am, assalamu alaikum. To gashi mun rasa wannan kira dai, ga dai lambar wayan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna shiga cikin shirin kai tsaye bayyana na ku ra'ayoyi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka dai.
Malam Abdul Fatah, barka da aiki.
To da wa muke tare kuma daga ina?
Ina makamar barka da zuwa.
Na'am.
Na godiya.
Ya Malam Muhammadu ne daga Katsina.
To barka da shigowa mutanen Katsina, menene gudunmawar ka a cikin shirin?
Gudunmawa ta zan ɗauki abu kamar guda ɗaya ko biyu game da NEPA.
Na'am.
Wallahi malam, game da NEPA mu kanmu muna da wata matsala guda. Kaga yanzu akwai wani gari a nan Katsina.
Na'am.
Wallahi akan samu wutan nan sosai bakin gwargwado. Amma yanda aka samu wutan nan ido, mutane da kaɗan kaɗan sai a ce kamar gari kaza wai yana da wuta. Shin in abin alheri ya samu wani, shin ai kamata ya ka taya shi murna, kai sun kai fafutukar yadda za ka samu? Ba kullum kai ka aibanta shi kana cewa kamar wuri kaza a ce yana da sana'a, kai ba ka da shi ba. Wallahi da mun fita cikin gari haka muke ji ana maganganun nan game da wuta. Kuma ni shawarar da nake ba gwamnati, duk lokacin da ta fi transformer ta ba gwamnati ko ta ba NEPA, ta zo da mutanen garin nan ta ce to kuɗin transformer nan kaza, NEPA kada ya tashi ko korona sai lokaci kaza. Ai wannan yarjejeniya, saboda su suna hansa kuɗi, amma kuma kayan wutan yawanci gwamnati ke saya suna sa irin su transformer su falwa da sauran mutanen unguwa da ta haɗe suna sanya, amma kuma sai a zo a tsare ka ana cewa a bada kuɗi.
Na'am. To a tare da fatan Malam Muhammad zai taƙaita, wasu suna bisa layi.
Yajin aiki.
Na'am.
Ni har gobe nikan ce gaskiya yajin aikin malaman makaranta sun daɗe suna yin wannan abu. Ya kamata ma mutane su goya masu baya, tunda goya masu bayan da suke yi shi yasa su sai su ci gaba da yi. Saboda kullum suna jin ana goya masu baya. Duk abin da ake goya ma baya, wallahi ko baka da gaskiya a gidanku, in kullum za a ce maka kana yin daidai, kana yin daidai, Ci gaba za ka yi da yi, ba bai za ka yi ba. Amma in ana hitowa hili ana gaya ma kuskuren ka, ai ka yi ma ko dan al'ummai, ai akwai abin da da yawa ba ka za ka daure ma dan ka taimaka ma al'umma kai. Shin irin wannan in gwamnati ba ta baka ba, ba ka koyarwa ne, sai ka yi bakin abin da ka yi ka wa sauran.
Na'am.
Ko yaya aka dan baka ka ci gaba da kana Allah ya kawo abu.
To muna godiya, Malam Muhammad. Na muna godiya.
Ina babban bako.
Na gode, na gode dan uwa, na gode, na gode.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Kwamar Shehu Kawu Sharo daga Mubi, Adamawa.
To menene gudunmawan kuma daga cikin shirin namu?
Gudunmawa na wato ta maganan malaman jami'an nan gaskiya.
Na'am. Tare da fatan zaka ɗan rage sauti a kwan talabijin ɗinka.
Allah ya faɗa haka ne.
Kuma da ɗan rage sauti a kwan talabijin ɗin.
Wato kaga ko yara ne a gida, ka tsaya kana mara wa ɗaya baya a gida.
Na'am.
Kaga zai sakata ya wala ya ce ko ma me gaskiya ne, har ma ya samu magoya baya daga makwabta ko bayan gida haka ɗin nan. A gaskiya malaman nan ana biyan su na ɗaya, na biyu ba su ba ne ma'aikata a Najeriya, akwai ministry da yawa, musamman malamai ba yadda za a yi shugaba ya hau, musamman daga 99 zuwa yanzu an yi yajin aikin nan gafi a irga. Kuma shi wannan biyan ba wai an biya ka ba ne, biyan malami kai kan a Najeriya ba mun da ya isa biya malami sai Allah. Kuma 'ya'yan nan 'ya'yansu ne, don an ce yau kaga ubanka ya aza kaya, kaga malamin ka ya aza kaya, kyan samu ma ka je ka karɓi na malamin ka, ka bar ubanka. To amma me yake sawa an zanna da su, an zanna da su a wasu abubuwan ai ba lallai ba ne sai sun samu, ko ba ka ba?
Na'am.
Don haka su yi haƙuri su zanna a dawo makarantar nan. Yaran nan fa yanzu abubuwan ya lalace, wani faskare ya koma, wani sace-sace, wani shaye-shaye. Abu ma wanda na sani ya nufi fa yana 300 level yanzu, wallahi ya lalace, ya dawo yanzu sai wani shaye-shaye. Kwanan nan sai da na masa magana.
Subhanallah.
Ce me yasa yake haka? Ce eh wallahi wani yanayi ne. Na ce to wani irin yanayi ne? Haƙuri za ka yi.
To madalla.
Na biyu kuma akwai maganar NEPA.
A gurguje, wasu suna bisa layi.
Na je na biya kuɗi ma jiya. Wai akwai wata
Sai ka rage sauti a kwan talabijin ɗinka.
Wai sunanta Barewa.
To.
Wata ne wata wannan mitan ita wai sunanta Barewa.
Gudu take yi kenan ko me?
Wato in ka sa na 5,000 baya kwana ma, bari in gaya maka.
Subhanallah.
Wala.
Wannan zalunci.
In ka sa ƙarfe 3 ba zai kai ka ƙarfe 4 dare ba. Kuɗin ya kare, har zanga-zanga an yi.
Subhana.
Game da wannan NEPA. To irin makamancin haka kaga akwai zalunci a ciki. Don haka ina wa babban bako maraba da zuwa da godiya. Kuma Allah saka da alheri
Na godiya.
To muna
da wannan wayar da mutane da ke.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Abdul Fattah.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Muna tare da Kamar Mubarak Bashir Dutse daga Jigawa State.
To barka da shiga, honorable, menene gudumar ka a cikin shirin?
To babban gudunmuwa ta ita ce akan maganar ASUU ɗin na strike ɗin nan.
Na'am.
In ka kula akan yanayin abin da yake tafiya aka dora shi akan ƙasar nan na strike ɗin nan. Da president.
Na'am.
A cikin 'ya'yan president ba a yaro ɗaya da ya zo makarantar gwamnati a Najeriya. In ka ɗauko abin da ya faru kwanakin baya, magana da ya faru tsakanin ɗan gidan ministan ilimi Adamu Adamu.
Na'am.
Ya fito yana cewa ɗan shi ya gama karatu a ƙasashen foreign countries. Kuma shi ne minista na education a ƙasa. Kaga wani abun kunya ne a ƙasa.
To fa. Na'am.
Daga ranar da ya fito wannan celebration ɗin ɗan shi ya gama makaranta a ƙasashen waje, kuma yana ministan ilimi, kuma wari ga 'ya'yan talakawa suna zaune a gida.
Na'am.
Ba a makaranta. Kaga in ka sace wace aka ci gaba tun daga lokacin zai resign ya bar kan wannan kujerar da yake kai. Ya inda aka ci gaba ne.
Hakan barna ne kenan.
Amma da shugaban ɗalibai na president ya je ke mishi wannan tambayar.
Ya kawo mishi wannan maganganun, kasa zauna ya ba shi amsa akan wannan abu. Ka ɗauko gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ta je ta yi karatu a waje, kuma alhalin a lokacin ana fama da yajin aiki a ƙasa. Kaga mutane ne not ready su kawo ƙarshen yajin aiki a ƙasar nan. Ko ne abin da na fuskanta akan maganar yajin aikin nan shine mutanen nan sun ga ana duk graduate ɗin student suna zaune a gida, ba aikin da za su samar musu su yi, kuma ana ta shigar da NYSC ɗin nan, suna biyan kuɗi yara su zo su zauna a gida. Yanzu ka ɗauki lissafi a jiha ta Jigawa, ka ɗauki duk local government, 27 local government da muke da su, ko ce a wannan local government ɗin a shekara muna yaye wanda su gama diploma mutum 5,000, NCE mutum 5,000, digiri mutum 5,000 approximately. Ka ɗauka wannan.
15,000.
Ba aikin yi, 15,000. Tun da gwamnatin Badar ta hau ba ta ɗauki mutum 1,000 aiki ba. Both side, ɓangaren lafiya da ɓangaren education. Yanzu ka zo ka school school da aka gina, ƙananun makarantu da aka gina, za ga sabuwar makaranta ta gina ta ta science, amma ba malamin physics, ba na chemistry, ba na math. To ina za mu tafi education from the secondary level? Ka ɗauko wannan, an gina sabon makarantu, amma ba a ɗauki wannan za su koyar da su karatun ba, ba aiki. To kawai sun realize da wannan abin, ta ya za mu ci gaba da graduate ɗin ɗalibai kuma ba mu ba su aiki ba? Ba level of crime zai kara ƙasa. Kai abin da ya kawo suka janyo wannan yajin aikin da shirin gwamnati suna sane suka bar ake wannan yajin aikin saboda su cimma wata manufarsu har su sauka, in wata gwamnatin ta zo ta su bar su da aiki a gabansu. Kawai abin da muka riga muka yi expecting kenan mu student da muke zaune a gida. Saboda yanzu akwai wani sun yi kwana da sati ɗaya su gama makaranta ba, an shiga yajin aiki ne almost 6 months suna zaune. In sun gama ba aiki, gwamnati bayan da za ta ba aikin su wannan aikin. Da kawai ni abin da na riga na yarda da shi, wannan gwamnati is not ready to kawo wannan ƙarshen yajin aikin. Dalilin wannan mafita shi ne kawai. Ina ma babban bako fatan alkhairi.
To muna godiya, muna ko a gashi kira-kira suna ta zuwa kuma ga lokacin ta hararo. Na assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam warahmatullah. Da muke tare kuma daga ina?
Wannan ina ga bai shirya ba.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullah. Da muke tare kuma daga ina?
Lahi Liman daga Birnin Kebbi.
To gashi sadarwar taka tana da ɗan matsala, ko za ka sake kiran mu?
Ita.
To a fara da barka da zuwa.
Hello, assalamu alaikum. Abdul Fatah Hassan.
Wa alaikum salam.
Fatima, barkanku da safiya.
To barkan ka dai.
Barka dai.
Kwamarar Imrana Wadana, jajirtacce, ɗan kishin ƙasa, ɗan arewan gaskiya, ɗan ƙasan gaskiya, a faɗaɗa daga birnin Zaria, ina mai gaisuwa ta musamman, ina mai barka da safiya.
To barkan ka.
Ina godiya, Allah saka da alheri.
To Kwamarar Wadana, ina addu'a yadda ake wannan gwagwarmaya, ake ƙoƙarin tsage gaskiya, Ubangiji Allah ya tsare sharrin masharranta.
Amin.
Kuma kullum muna amfanuwa da irinka irinka, duk irin kafafen watsa labarai irin wa'annan, in ka samu dama ka kan irin abin da ya kamata don ka wayar mu da al'ummar ƙasa kai gwargwadon fahimtanka. Ubangiji Allah ya ƙara basira.
Amin. Amin.
A gurguje ba lokaci. A da farko bari fara tafiya Zamfara. Wato wasan kwaikwayon da ya faru a Zamfara, sai dai mu ce abin da suka yi mana su ma Allah ya musu.
To fa.
Dan wannan wasan kwaikwayo ne. Bai yiwuwa a ce wai sarki irin yanzu yadda gwamnan Zamfara yake kaibi, yake murza gashin baki akan duk wani sarki da ya ba daidai ba, su ma sun sani zai ɗauki mataki akan shi. Dan ya faru a wurin wa'yansu, an dan kamata yan wa'yansu abubuwa a Zamfara. A ce wai sarki zai ba irin wannan gawurtaccen ɗan ta'adda sarauta, a ce wai ba sanin gwamnatin jihar Zamfara. Ai akwai wasu bincike da kafafen watsa labarai suka yi, har akwai wakilan gwamnatin Zamfara ma a wurin. Ni na ga wani bidiyo, ga jami'an tsaro, wannan ɗan ta'addan ba zai kamu ba, ba zai kamu ba. Ni kuma sarkin nan na kyautata mai zato, in dai sarkin nan ya yi wannan abun ne don ya ba ɓarawo ajiyar kaya, in ya ɓace su ɓace tare.
Dan ya ba wannan ɗan ta'addan mukami ne dan a samu zama lafiya. Ni yana son sauran sarakuna ma su kwaikwayo da shi, tunda gwamnatin ta gaza, dubarbarin ta ya ƙare, ba abin da za ta iya yi, ya kuma ba shi ne dan al'ummarsa su samu sauƙi. Ni wannan sarki sai da mu ce Allah ya saka da alheri. In dai wannan tunanin tsakani da Allah ya sa ya ba da wannan sarauta, Allah ya saka ne da alkhairi. A gurguje bari tafi maganar ilimi. Wato kuma da Imran Wadana, wato haka Allah ya kaddara. Abin da yake da kai a nan wurin ilimi ne, abin da yake da Alfata Hassan nan wurin ilimi ne, abin da yake da Fatima nan wurin ilimi ne. Duk ran da aka ce ba ilimi, to kaskanci ya faru, Allah ya tsare, kuma koma baya ya faru. Ilimi ke daga gidan da ba gidan kowa ba, gidan danga ba kowa ba, ilimi ya mai da dan gidan ya zama shugaban kasa, kamar yadda Janar Buhari ya zama shugaban kasa. Inda asali da sai babana wane ne za sa ka zama shugaban kasa, wallahi da Janar Buhari shugabanci a Najeriya sai dai ga ana yi. Amma ilimi, saboda waɗanda suke gaba suka ya same su suna shugabanci, ba su mai zalunci ba, ya samu ƙanƙanin ilimi. Ka duba, ba har bai diploma ba, ba har bai zama dakta ba, ba har bai digiri ba. Ana rigima ba a Janar Buhari akan kwalin sakandire ne har yanzu ma ake ganin, amma saboda ya samu ilimi mai kyau, yau za ka rubuta ne ya karanta, zai turanci a faɗin duniya kuma a fahimtar abin da ke, saboda ilimi da ya samu. Amma yau Janar Buhari da ɗan Najeriya ya bashi amana, yake gani shine shugaba wanda zai tausaya masa, amma yau Janar Buhari shine mana wannan cin amana. Mu haɗa kusan bayan ta an yi strike kusan shekara ɗaya, yanzu an yi warware wata 7, yanzu gashi ana wata na 5, ana nema a tafi shida. Wai Janar Buhari akan kuɗin da ba kuɗin shi ba, ba gado yayi ba, ɗan Najeriya ba alfarma za a yi mana ba, kuɗin mu ne, kuma ba wani daraja da ya wuce darajar ilimi, amma Janar Buhari yake mana wannan wasan kwaikwayon. To in Allah ya so ya yadda, yanda wa'annan gwamnati suka ci amanan mu 'yan Najeriya, yanda wa'annan suka zalunce mu, suka jarabce mu da yunwan da Allah bai sa mana ba, suka jarabce mu da talaucin da Allah bai sa mana ba, suka jarabce mu da jahilcin da Allah bai sa mana ba, su suka ƙaruba mana albarkan manzon Allah yadda suka yi mana, ƴaƴansu da suke kai su ƙasashen waje, suke da suke graduate, suke kai su ƙasashen waje, albarka annabi, in Allah ya so ya yarda, ilimin da suka je suka yi, in Allah ya yarda ba zai amfane su ba, saboda yaudarar mu da suka yi. A ƙarshe ina kira kuma da Imran Wadanas, sun yi ƙoƙari wurin zuwan Janar Buhari, sun ba da gudunmuwa. Ga irin yadda Janar Buhari ya zama a Najeriya, ya yake ji in ya tuna irin wannan abubuwa yau a ce Janar Buhari ne yake ma 'yan Najeriya irin wannan mulkin, ya yake ji a ran shi?
To muna godiya a faɗaɗa, ga lokaci yayi.
Da fatan za ku tashi lafiya. Awala ba faɗa daga birnin Zaria, na gode.
To muna godiya kuma muna ba ku haƙuri da haka za mu dakata da ɗaukan kiraye-kirayen ku saboda duka duka minti 2 ma ya rage mana. Imrana da Anas, bari mu baka minti 1 a cikin mintunan da suka rage mana.
To in ka kalli duk maganganun da mutane suka yi, ko waɗanne, tun daga wancan na Na Katsina har zuwa na Kwantagora, Har zuwa Adamawa, har zuwa shi A faɗaɗa.
Katsina. Adamawa, na'am. A faɗaɗa.
Mutane da yawa sun zaɓi Buhari ko sun yi Buhari ne saboda kyakkyawan zato. To amma kuma sai abin da ya faru ya zo ya faru, sai mun fatan Allah shi kyauta. Amma kullum muna roƙon Allah, kullum Allah ya kamu ga hannu mai ɗora mu akan daidai.
Amin.
Kuma in zai ba mu shugabanni, ya ba mu shugabanni masu son Allah da kuma jin tsoron Allah, masu son kuma ƙasarsu kuma da al'ummarsu.
Amin.
Na abin da muka rasa, zaka iske mutane sun fi son kawunan su akan yadda suke son ƙasai. Domin Allah ya kawo mana masu son ƙasar da kuma al'ummar ƙasai fiye da kawunan su, sai ga an samu sauƙi. Kuma a yi ta haƙuri, da izinin Allah, Allah zai kawo ƙarshen al'amari. Kawai fatan da muke, kowa ya tabbatar da ya anshi katin zaɓe domin ya zaɓe irin wani dace, domin mu zaɓi shugabanni na gari.
Na to muna godiya masu kallo, kun ga yadda tattauna tamu ta kasance tsakaninmu da shi wato bakon namu, wato Komar Imrana Wadana, wanda ke shirya kan al'amuran da kullum. Kuma da haka za mu dasa aya. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance wanda ya zo muku a yau safiyar ta Alhamis daga nan Kaftan TV Hausa. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, sai kuma bakon namu wato Comrade Imrana Wadanas, wanda ke mai sharhi ne akan al'amuran da kullum da kuma fashin baki. Da haka muke muku fatan za mu tara da ku gobe da wato da misalin ƙarfe 9 domin ganin wani sabon shirin tare da wato abokanan aikin mu, wato Umar Gombe tare da Fa'iza Yakubu Aliyu. Mu kuma mu ce da ku mu tara da ku ranar Litinin idan mai kowa mai komi ya kai mu. Da fatan za a wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Allah ya taimake mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A